من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka, masallacin babban malaminmu Dr. Tauhid. Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a wannan littafi mai taken Aqidatu Tauhid, wanda wannan shine darasi na 17 ko 16? Wannan shine darasi na 17 insha na 16 ko 17? Na 17 insha Allah ta'ala. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya riko da hannunmu. Allah ka sa duk abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Allah ka daura mu akan daidai. A wancan sati mun tsaya ne a shafi na 42, a ƙarƙashin inda malam ya kawo maganar Ibn Taymiyyah yayi ishara akan cewa dukkanin wani abin da bawa zai samu na wani farin ciki, to yana bayan farin ciki ne da zai samu a wajen bautan ubangijinsa. Ina ga za mu tashi ne kan nukutan wa kana hazan nau'u min at-tauhid, ko ina jin a shafi na 42 a bugu irin wannan kenan. Kafin nan akwai wayanda suka yi ta bayani tun kwanakin baya lokacin da ake neman littafin Aqidatut Tauhid. Mun yi ta yin mun ta nema, cikin hikima na Allah dai bai sa muka samu ba. Sai a 'yan kwanakin nan insha Allah ta'ala yanzu an samu littafin. So wanda yake so zai iya samun wanda yake kawo littafin a waje, saboda ba a yin ciniki a cikin masallaci. So in kana son littafin sai ka samu wanda littafin yake hannunsa, masu wanda suke da littafin sai ka same shi a waje, sai ka yi abin nan insha Allah, ko bayan an tashi a karatu. Amma dai yanzu insha Allah ta'ala akwai littafi din an samu. Allah ya samu dace. Malam ya ce wa kana hadha an-naw'u min at-tauhid, nau'i na tauhidin da muke bayani a kansa, wanda shine faslul awwal kenan, muna bayani ne akan tauhidul uluhiyya wa annahu mawdu'u da'awati rusul. Tauhidin ɗayantakan Allah madaukakin sarki a matsayinsa na Allah wanda ba a hada shi da kowa, shine da'awan annabawa gaba ɗayan su. Sai malam yake faɗa ya ce wa kana hadha an-naw'u min at-tauhid, wannan nau'i na tauhidin ɗayantakan Allah shi ɗaya, huwa mawdu da'awatar rusul, shine asalin maudu'in da'awan annabawa. Duk wani annabi da ka gani idan ya zo yana yin da'awa, yana da'awa ne wajen kiran Allah, wajen kiran mutane kai zuwa ga Allah madaukakin sarki, a kadaita Allah shi shi kadai. Shi yasa Allah ya ce qul, ka gaya musu, huwallahu ahad. Allah shi ɗayan ɗaya yake, Allah ba a hada shi. So wannan shine da'awan annabawa da suka zo. Al-asasu alladhi tubna alaihi jami'ul a'mal, saboda dukkanin abin da kake gani a nan duniya na wani aiki da kake kallon sa, wannan aikin duka riban kafa ne. Wannan dai bautan Allah shi ɗaya ɗin, wannan tauhidin nan dai, Tauhidin nan dai, tauhidin nan dai shine abu na farko da ake fara ginin duk wani aiki da ka sani. Saboda idan aikin da kake yi ya zamana baka kadaita Allah madaukakin sarki, to duk aikin ka rusheshe ne. Malam ya ce wa biduni tahaqquqihi, rashin idi a cikin ta dole a samu me? Dole a samu shirka. Kamar yadda duk zuciyar da ba imani a cikin ta, to dole a samu me? Munafurci a cikin ta. Amma zuciyar da take da imani, to ba ta yin munafurci. Shi yasa ba haɗa abin da za mu yi ko mene, ka nufaci Allah madaukakin sarki, kuma ka san Allah shi yake yi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake fada, yake cewa walau ashraku, Allah ya ce da su yi shirka, su suwa? Annabawa fa Allah yake nufi, annabawa da mutane. Kaga idan aka ce annabi, Allah ya ce walau ashraku, da su yi shirka, Allah ya ce la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah ya ce da na ɓata duk aikin da suke aikatawa. Idan Allah madaukakin sarki zai gargaɗi wa annabi akan cewa idan yayi shirka Allah zai bata aikinsa, to ni da kai ba? Eh, na'am, eh, okay, mun tsallake wani abu ne ko dai a bugu irin naku? A bugun ku me ya ce? Yawwa, a bugun ka menene? A mun karanta ai wancan lokacin, baka bi ba? Ba mu karanta magana Ibnu Taymiyya ba? Eh, yawa, mun karanta malam, kamar mun karanta wancan satin. Mun karanta, ina iya tunawa kamar akan sa muka tsaya. Haka ne? Yawa, ina ga malam bai dan yi bita ba ne hala. Allah ya ce wa qala ta'ala, Allah ya ce walau ashraku, Allah ya ce da su yi shirka, su suwa? Annabawa, la habita anhum ma kanu ya'malun, da Allah ya bata aikin da suke aikatawa. Allah ya turo annabi ya zo ya isar da sako. Annabawan nan su ne suka fi kowa daraja a nan, musamman ma ulul azmi minar rusul, manya-manyan annabawa. Daga cikin annabawan da Allah madaukakin sarki ya turo su ne ulul azmi minar rusul. To amma Allah ya ce da za su yi shirka, Allah ya ce da na bata aikin su. Wannan me Allah yake so ya gwada ma a nan? Allah madaukakin sarki yana so ya gwada maka annabawa ba abokan Allah ba ne. Ina fata an gane. Annabi yana iya yin kuskure akan wasu al'amura na rayuwa, ba na wahayi ba, sai Allah ya gyara masa. Kamar yadda annabi yakan yi rashin lafiya, haka ne? Annabi yakan suma, amma Allah na suma? Annabi yakan rasu, yakan mutu, Allah na mutuwa? To wannan makani ne mai girman gaske a ɓangaren tauhidi wanda Allah yake tantance maka wa annabawa dawa da Allah. Annabi daban, Allah daban. Yawa, ka san wannan karatun ba kowa ne yake ganewa ba, musamman wanda bid'a ta yi katutu a cikin zuciyarsa, baya iya fahimtan wannan, baya iya fahimtan wannan. To amma dukkanin wani mai imani, Ahlus sunna, wanda sunna yadda su a cikin zuciyarsa ya sha aqida, ya riga ya san annabawa suna da kima, suna da daraja, suna amma ba hada su tare da Allah ya zamo suna kafada da kafada da Allah. Haka ne? To kaga a daidai wannan ɓangaren, ko in ce a daidai wannan wajen, ya kamata mu yi raddi. Mu yi raddi ko? Me zafi ko me sanyi? Eh? Yawa, wai malam ya ce waɗannan waɗannan waɗannan. Bari mu yi raddi to a nan wajen. Ka san idan ba raddi ba rayuwa, in ba raddi ba addini. Annabawa ba abokan Allah ba ne, ba kuma sa kafada da kafada da Allah. Saboda haka shi Allah madaukakin sarki baya rashin lafiya. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi rashin lafiya. Annabi Ayyuba yayi rashin lafiya. Annabi Ibrahim fa ya ce wa idza maritu. Annabawa suna rashin lafiya, amma Allah fa, Allah baya rashin lafiya. Annabawa suna bacci, Allah fa baya bacci. Annabawa suna suma, Allah fa. To bari mu karanta ku ji yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bambancin sa tare da Allah madaukakin sarki. Shi annabi ne amma ba a bautansa.
Ga hadisi nan a cikin Sahih Muslim. Wannan zai kasance kusa ne ma waɗanda suke ganin cewa za a iya cewa annabi komi, wai amma kar ka ce masa Allah. Allah ya samu wanye lafiya. Hadisi a cikin Sahih Muslim, hadisi na 417. Nana Aisha ta ba da labarin rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake tantance shi tsakaninsa da wa? Da Allah. Tunda shi Allah baya rashin lafiya. Imam Muslim ya ce haddathana Ahmad ibn Abdullah ibn Yunus, haddathana Zaida, ya ce haddathana Musa bin Abi Aisha an Ubaidillah ibn Abdullah kale ya ce dakhaltu ala Aisha fa qultu laha. Wato shi Ubaidillah ibn Abdullah ya ce na shiga kan Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, sai na gaya mata. Wa qultu laha, nace mata, ala tuhaddithini wato an maradi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ba da ki bani labari akan rashin lafiyan manzon Allah ba, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi? Qalat, tace bala, tace bari zan baka. Saqulan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, tace jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi nauyi. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a sallan nas, bai samu daman fitowa sallah ba, sai ce a sallan nas, shin mutane sun yi sallah kuwa? Faqulna, tace sai muka ce masa la, a'a, wa hum yantazirunaka ya rasulullah, mutane suna jiran ka ka fito ka zo ka ba su sallah ya manzon Allah. Qala, tace sai manzon Allah ya ce da'uli ma'an fil mikhdab, ya ce ku sanya mini ruwa a cikin wannan dan fanteka wanda yake na suke amfani da shi a wancan lokacin, kamar na fata, shine al-mikhdab ko kace daro. Manzon Allah ya ce ku samu ruwa a ciki. Tace fa fa'alna, sai muka sanya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruwa a ciki. Fagatasala, sai manzon Allah yayi wanka. Summa dhahaba, tace sai manzon Allah ya tashi liyanu a domin ya miƙe, domin kama hanya, domin shiga masallaci ya je ba mutane sallah. Tace fa ugumiya alaihi, tace sai manzon Allah ya suma. Summa afaqa, sa'an nan sai ya farfado. Nan shine mahallin shaɗi da nake so mu karanta. Allah madaukakin sarki na suma? Manzon Allah amma sallallahu alaihi wasallama ya suma. Wannan ya gwada manzon Allah ba Allah ba ne. Wannan ya gwada manzon Allah ba abokin Allah ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kafada da kafada yake da Allah ba. Shi bawan Allah ne. Amma shi Allah madaukakin sarki baya suma, Allah baya bacci. Shi yasa ya faɗa hadisul qudusi, inna Allah ta'ala la yanamu wa la yanbaghi lahu ay yanama. Allah baya bacci kuma bacci bai cancance shi ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi kadai ba kawai. Annabi Musa alaihi salatu wassalam shi ma ya taba suma ai. Alamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu qala rabbi arini anzur ilayk qala lan tarani walakin anzur fa in istaqarra makanahu fa sawfa falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu wa kharra Musa. Sai gashi Annabi Musa ya faɗi ya suma. Wannan ya gwada Annabi Musa ya taba suma. Allah ya ce falamma afaqa, lokacin da ya farfado. Shi ma manzon Allah a nan wajen summa afaqa, sa'an nan ya farfado. Kuma Annabi Musa minal ulul azmi minar rusul. Allah ya ce wa id akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa bin Maryam wa akhadna minhum mithaqan galiza. Kaji inda Annabi Musa ya fito yana cikin ulul azmi minar rusul, ya suma a dutsen Tur Sinin. Annabi Muhammad minal madha, minal ulul azmi minar rusul, yana cikin ulul azmi minar rusul, sannan kuma shi ma ya suma. Wannan ne tabbatar maka da cewa annabawa daban, Allah daban. Kun ji wannan? Yawa, saboda haka wannan karatun ne muke bukatan yan bid'a su gane shi. Su gane. Ba kawai a cikin Sahihu Muslim ba. Idan ka zo a cikin Sunan Ibn Majah, wanda yake mun fara da Muslim ne, ya kamata mu karanta Sahihul Jami Bukhari ne. Bari mu karanta na Bukhari tukunna sai mu je kuma Sunan. Imam Bukhari ya kawo kwatankwacin wannan hadisin a cikin Sahihul Jami. A hadisi na 670, hadisi na 687, da ya ce haddasana Ahmad bin Yunus qala haddasana Za'ida an Musa ibn Abi Aisha an Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba Kale ce dakhaltu ala Aisha, shi ma ya kawo hadisin, ya ce na shiga kan Nana Aisha, na je wajenta. Fa qultu, sai nace mata, ala tuhaddithini an maradi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ba ki bani labari akan wato ainihin rashin lafiyar manzon Allah ba? Qalat, tace bala, tace eh, dan baka labari. Saqulan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fa qala asalla nas, fa qulna la hum yantazirunaka. Qala, sai ya ce da'uli ma'an fil mikhdab. Qalat, tace fa fa'alna, fagtasala fa dhahaba liyanu'a fa ughmiya. Haka Imamu Bukhari shi ma ya rawaito, ya ce manzon Allah ya miƙe lokacin da yayi wankan nan domin ya tafi masallaci, sai gashi sai ya suma. Wannan ya tabbatar da Imamu Bukhari ya rawaito hadisin, Muslim mun karanta na Muslim. Kaga kenan dole mu fahimci cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ɗaukar siffan wa? Siffan Allah. Wannan kenan. To shine gargaɗin da Allah madaukakin sarki yake musu a nan wajen da yake cewa walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Da walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, da su yi shirka da Allah ya bata aikin su. To haka Ibnu Majah ya rawaito a cikin Sunan. A cikin Sunan Ibnu Majah ya rawaito hadisin da lafazi wanda yake kama da irin wannan, ma yi ishara ne akan rashin lafiyar manzon Allah. Da tana kaga manzon Allah yana rashin lafiya, amma Allah fa rashin lafiya baya cin masa. Shi ma ya kawo magana ne, hadisi ne wanda yake hasan a cikin Sunan Ibn Majah, hadisi na 1235, ya ce haddathana Ali ibn Muhammad haddathana Waki'un an Isra'il an Abi Ishaq, ya ce anil Arqam bin Shurahbil an ibn Ishaq an ibn Abbas kale, ya ce lamma marida da Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam maradahu, ya ce lokacin da manzon Allah ya rashin lafiyarsa, allazi mata fihi, wanda ya rasu a cikin wannan rashin lafiya din, kana fi baiti Aisha, ya ce manzon Allah yana ɗakin Nana Aisha ne. Kaga sai ya ce maradahu allazi mata fihi, rashin lafiyan da manzon Allah ya rasu a cikin sa. Anan mun samu formula biyu na tauhidi: manzon Allah yana rashin lafiya ko manzon Allah ya mene? Ya rasu. Innaka mayyitun. Yawwa, ina ga ko a nan muka tsaya ba, fa lillahi alhamdu, wannan yayi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abokin Allah ba ne. Dole shine karatun da muke bukatan yan bid'a su dinga ganewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi baya kafada da kafada da Allah. Shi yasa na ga wautan wani wawa sai za mu fuskance, za mu ce masa jahili, tunda ya masa iqamatul hujja, bara a ce masa jahili. Cewa yayi akwai muƙabala da aka yi a Kano tsakanin wasu mawaka, haka ne? Wai shine sai ya fito social media sai yake cewa wai ya Rasulullahi sun tuba, wai ya Rasulullah sun tuba, cewa yake ya Rasulullahi ka yafe mu. Kaji mushriki, ba a cewa ya Rasulullah ka yafe mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya rasu baya karɓan tuba. Kuma idan aka tashi tuba, wajen wa ake tuba? Allah cewa wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin littafi Imam al-Baihaqi na Shu'ab al-Iman, ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an rawaito hadisi daga bakinsa da ake faɗa cewa utiya bi asirin, an kawo wani fursunan yaƙi, aka kamo shi daga cikin yaƙuƙukan da manzon Allah aka je aka yi, wanda manzon Allah ya ba da umarni aka je aka yi. Sai aka kamo fursunan yaƙi, aka kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai wannan fursunan yaƙin ya ce, fursunan yaƙi fa arne, bari ka ji yadda ima arnan wancan lokacin yafi musulmi dan bid'a na wannan lokacin. Wallahi shi yasa wallahi mutanen jihar Kano ku yi haƙuri, amma wallahi tallahi da ƙalubale ba ƙarami ba, da ƙalubale. Idan wani ya mulmulo ya tafko wata shirka, sai ka kama kayi. Aka zo da wannan, ba fa musulmi ba ne, fursunan yaki ne, ba musulmi ba. Faqala, sai ya ce wa manzon Allah, Allahumma inni atubu ilaika wala atubu ila Muhammadin. Yace ya Allah, ina neman tuba a gare ka, bana neman tuba a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaji wani, amma wani mushriki yana nan, shi kuma yana cewa wai ya Muhammadu ka wai ya Rasulullahi ka yafe mu.
Wai ya Rasulullahi mun tuba. Waye ya ce maka ana neman tuba a wajen manzon Allah bayan ya rasu? Shirka ne wannan. Ba a tuba a wajen manzon Allah, ba a neman tuba a wajen manzon Allah. Inda manzon Allah yana raye sai kai masa laifi ka je wajensa, sai ya mene? Sai ya yafe maka, sai ka nemi yafiya, sai ya yafe maka. Amma bayan manzon Allah ya rasu, salatin da ake yi masa ma, da Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan salatin idan an yi, wa yake kaiwa wa manzon Allah? Allah ne. Saboda haka shi yasa tubanka in ka tashi tuba, wa zaka nemi tuba? Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Fafirru ila Allah, wajen wa ya kamata ka koma? Tubu ila Allah mataba, wajen wa ya kamata ka koma? Wajen Allah. Saboda haka shirka ne ka ce ya Rasulullahi mun tuba, ka ce ya Allah mun tuba, in ma kana ganin abin da aka yi ba a kyauta ma ba. Cewa za ka yi ya Allah na tuba, ba wai ka ce ya Rasulullahi na tuba ba. To bari ka ji me manzon Allah ya faɗa masa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Arafa al-haqqa li ahlihi, ya ce wannan mutumin ya mika hakki wa ma'abuta shi, ya ba da hakki ma wanda ya cancance shi, ku sallame shi ya tafi. Kaji tauhidi kenan. Dawa mushrikan wannan zamanin su ɗaukan manzon Allah suke suna bashi hakkin wa? Suna bashi hakkin Allah. In kai magana sai su haɗa ka faɗa da jahilai. Yawa, sai su tunkuɗo maka jahilai. Yawa, a ce kai makiyin manzon Allah ne, haka suke yi ai. Dama ba za a fasa ba, dole a gaya musu gaskiya. Dole a gaya musu gaskiya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da irin waɗannan abubuwan yayi faɗa. Har ina cewa nace inda a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye, irin waɗannan shirkokin da suke yawo a bakin da ba zai ba su ba. Kuma da ka sani da sahabban Annabi Muhammad suna raye suke ji a zo tuntube a ce ya Rasulullahi, a zo faɗuwa a ce ya Rasulullahi, mota da ta faɗi a ce ya Rasulullahi, wallahi tallahi da za su yaƙe ku. Za su yaƙe ku. Saboda wannan ya saba wa karantarwan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ƴan uwa, mu san waye Allah, mu girmama Allah, mu ɗauki hakkin Allah mu ba mawa, mu ba wa Allah. Mu ɗauki hakkin manzon Allah mu ba wa manzon Allah. Kazalika yana cikin shirka da yake yawo a bakin mutane, sai ka ji kana cewa a bani dan alfarman annabi. Shi ma giya ibada ne, shi kuma ibada mawa ake yi? Sallah ibada ne, sallah wa annabi kake ko wa Allah? Sadaka ibada ne, ma annabi kake ko wa Allah? Wa Allah ake yi. To magiya ma ibada ne. Sadakan ka tashi zaka cewa a bani domin Allah, haka ake fada. Kuskure ne ka ce a bani domin alfarman annabi. A'a, annabin alfarmansa ya kai, kimansa ta kai, kuma dukkanin wani kima da zaka bashi baka isa ka bashi kiman da Allah bai bashi ba. Yasa Allah ya gama magana, Allah ya gama magana da inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Duka Allah ya gama wannan wa manzon Allah. In kana cewa ne kana so ka ambace shi, to ai gashi nan lokacin kiran sallah ana ambatansa, ba haka ba ne? Wa rafa'na laka zikran. Kuma sannan an idar da kiran sallan sai manzo Allah ya ce kai akwai mutanen nan kana magana zai ce maka shi fa ba zai iya ko kyauta aka masa bai ce Allah ya kai gaban annabi ba. A to ai manzo Allah ya ce gashi in ka ji an kira shi bayan kiran sallah me ya ce kai? Ka ke bayan kiran sallah me ya ce kai? Kai masa salati, ka nema masa wasila. Allahumma rabba hazi da'wati tamma wa salatil qa'ima ati Muhammadin alwasila wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'ata. Raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Wannan fa shine karantarwan annabi. Shi yasa ba abin da yake da daɗi irin ka zauna akan karantarwan annabi, ka zauna akan tauhidi. Wallahi ka huta, ka huta. Saboda haka ya ƴan uwa, duk irin waɗannan abubuwan shirkiyat ne. Ba a cewa ba ni dan alfarman annabi, ba a faɗan haka. Ka ce ka bani domin Allah. Ba a cewa bijahi rasulillahi bani, a sai ka ce domin Allah bani. Ba a cewa alfarman sayyidu sadati. Eh, ka san wannan maganan Kanawa ku yi haƙuri, amma dai mutanen ku yafi yawa a bakin su. Ku yi haƙuri, ba wai tribalism ba ne ba, gaskiya ne. Ya fi yawa a bakin mutanen yankin can Jigawa da sauransu. Kana magana da mutum sai ka je ce maka mene? Alfarman Sayyidu Sadati. Shirka ne. Ka ce mene? Ka ce kawai na gode. Annabi ya koyar da addu'an da idan aka maka abu ya faranta maka rai, wani addu'a zaka yi? Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan abu bai kwanta a ranka ba, wani addu'a ka ce ka yi? Alhamdulillahi ala kulli hal. Duk manzo Allah ne koyar da wannan hadisi ne ingantattu, amma ya zaka bar su ka je ka kama wani abu na daban? Wayannan abubuwan duka sai mun sallame su a bakin mu. Alfarman Sayyidu Sadati, bijahi rasulillahi, alfarman annabi ka ba mu, alfarman kaza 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 kaza, bi hurmati rasulillahi, bi kaza kaza kaza. Duk wannan manzo Allah bai koyar da shi ba. Kuma wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafi kyawun shiriya shine shiriyan wani? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu fahimta ya ƴan uwa, lalle babu wani tsira sai tsiran da mutum ya daura tafarkinsa da inda zai taka zuwa ga ina ya san yana tafiya ne akan tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu. Wa qala ta'ala, Allah ya ce walau ashraku, da su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah ya ce da na bata duk abin da suka aikata. Wa qala ta'ala, Allah ya ce la in ashrakta, da za ka yi shirka kai manzon Allah, la yahbatanna amaluka, da Allah ya da shirkan nan ta bata aikinka, kuma da Allah ya bata aikinka, wala takunanna minal khasirin, da ka kasance daga cikin asararru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah madaukakin sarki zai faɗa wa annabinsa haka. Zai cewa ƴan bid'a suna inkari akan wannan, suna cewa ba manzon Allah yake nufi ba. A'a, yanzu Allah sai an koya masa yadda zai magana da annabi. To idan ba manzon Allah yake nufi ba, to ai akwai wasu ayoyi da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik. Shi kuma da wa ake nufi? Ku ba mu amsa. Sun ce Allah ba zai yi magana da annabi a haka ba. La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, da wa ake nufi? Eh, wai wa ake nufi? Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah, wa ake nufi? Shi fa Allah la mu'aqiba li hukumihi. Allah fa ba a koya masa yadda zai magana da kowa. Yawa, saboda ba ku san Allah ba ne shi yasa kuke ganin wai za ku iya gyara wa Allah. Wallahi kaga wannan fitinan, fitina ce ba karama ba. Fitinan cewa wai duk abin da ya shafi maganan da Allah ya yi da manzon Allah, wai sai an juya shi, an lankwasa shi, an gyara shi, wai a ce za a faɗa kai. Ka faɗa wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adila la mubaddila li kalimatihi. Allah ba a canja masa kalmominsa. Allah ya riga ya faɗa afallahu an kalima azinta lahu. Allah ya faɗi wannan. Yawa. Saboda haka Allah ya faɗi abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama, ka bar wannan. Kar ka zo kana inkari daga ayoyi. Ai ka san abin da sahabbai suka daga hadisai suka fara. Suna inkari akan mene? Akan ayoyi. Daga nan kuma sai koma mene? Sai koma kan hadisi. Daga kan hadisai suka fara sai koma kan me? Kan ayoyi. Da akwai wani malami a Kano da na ji yana yin magana akan wannan hadisin da yake cikin Bukhari, bari mu dan karanta shi. Yana so yayi inkari akan, yana gwada cewa wai manzo Allah ba masa haka ba. Hadisi ne a Bukhari wanda yake inkari akai, kuma mu wallahi duk hadisan da suke Bukhari mun yarda da su. Yawa, hadisai ne ingantattu. Wannan shine hadisin ru'ya ne, ar-ru'ya as-salihah ɗin nan da Imam al-Bukhari, shine hadisi na uku a Bukhari a Sahih al-Jami. Yace haddathana Yahya bin Bukair qala haddathana Laysu an Uqayl an ibn Shihab an Urwa bin Zubair an Aisha ummi al-mu'minin annaha qalat, Nana Aisha tace awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min al-wahyi. Tace farkon abin da manzon Allah ya fara da shi na wahayi shine ar-ru'ya as-salihah. Manzon Allah ya fara ne da mafarki mai kyau fin naumi, a bacci. Fakana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaki subhi. Manzo Allah ya kasance babu wani mafarki da zai face sai wannan mafarkin ya bayyana masa, ya ga abun a fili. Summa hubbiba ilaihi al-khala'u, sai aka ƙawata masa, aka sanya masa san keɓantuwa da mutane.
Wa kana yakhlu bi gari Hira'in, manzo Allah yakan je garu Hira, fa yatahannasu fi, a wata riwaya fa yatahannasu fihi layali zawatil adad, yakan keɓance ya katange kansa a cikin kogon Hira na wasu kwanaki wanda suke abun ƙididdigawa. Wa huwa ta'abbudul layali zawatil adad, yakan yi ibada tsawon wasu kwanaki qabla an yanziya ila ahlihi, kafin sai ya koma kan iyalansa. Wa yatazawwadu lizalika, yakan yi guziri sai ya zo kuma ya sake dawowa. Summa yarji ila Khadija, sai ya koma zuwa wajen Khadija. Yace wata rana faja'ahu malak, sai mala'ika ya zo wa manzon Allah. Ga inda wannan toshashen dibgegge mujrimi ga inda yake inkari nan. Sai ya ce faja'ahu malak, sai mala'ika ya zo wa wane? Wa manzon Allah. Wa kala, sai ya ce masa iqra, ya ce manzon Allah kai karatu. Kala, sai ya ce ma ana biqari, sai manzon Allah ya ce ni ba mai karatu ba ne, ban iya karatu ba. Kala, sai ya ce masa fa akhazani, sai manzon Allah yake faɗa ya ce fa akhadhani, sai mala'ikan nan ya riƙe ni, fa gaddani hatta balaga minni aljahad, ya lulluɓe ni, ya riƙe ni, ya damke ni, hatta balaga minni aljahad, ya ce har sai da wahala ta kai min inda ta kai min. Summa arsalani, sa'an nan sai ya sake ni. Wannan abin da yake inkari akai, wai yaya za a yi ma hankali ya kama cewa wai an riƙe manzon Allah? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai da hankalinka kake aunawa? Hankalinka kasir ne malam, hankalinka kasir ne, hankalinka kasir ne. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi wannan abun ya faru. Nana Aisha ne ta ba da labari, wallahi ya faru. Dan a nan iqra bismi rabbikal ladhi khalaq ya sauka. Khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ayoyi biyar ne suka sauka a wannan lokacin suka sauka. Saboda haka mu mun yi imani da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sa shi yayi karatu, shi ya faɗa, kuma matarsa ta rawaito, wanda ya ce ku ɗauki ilimi a wajen wannan matan tawa, kuma mu mun yadda. Yawa, mun yadda. Saboda haka ko ka yadda ko kar ka yadda, sama da shekara 1400 da ɗori wannan abun ya faru, mu dai mun yadda. Saboda haka baya cikin lissafin mu sai ka imani da shi, ya rage naka. Yawa, dama ai Allah madaukakin sarki ya faɗa wa qudu hannasu wal hijara. In kana cikin makamashi na wuta, ba mu isa mu kai ka aljanna ba. Wannan shine. Saboda haka wajibi ne duk wani musulmi dole ya dinga imani da abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ya tabbata ya faru tsakaninsa da wannan mala'ika Jibril. Wannan gaskiya ne. To kaiwa zuwa ga hadisai suka fara, to sai suka fara cin sun ci gyaran hadisai, daga nan sai me? Sai ayoyi. Sai a faɗa sai su ce a'a, ai idan ka faɗa ka kaman akwai rashin mutunta annabi. Saboda haka kar ka ce la'allaka baqi'un nafsaka, kar ka je kaka halaka kanka, Allah ya kunu mu'minina, saboda ba su yi imani ba. Karka ce lima tabtagi mardata azwaji, me yasa kake neman yardan matanka? Sai ce wai a'a, ya da kai ka faɗa ka wa annabi. To Allah ne ya faɗa masa. Ka ji ko? Yawa, Allah ne ya faɗa masa, saboda ku ba ku san girman Allah ba, shi kuma Allah madaukakin sarki la mubaddila li kalimatihi, ba wanda ya sai canza masa kalmar san ya faɗa. Allah ya sa mu gane. Malam ya ce wali anna hadha an-naw min at-tauhid, wannan nau'in na tauhidi huwa awwalul huquqil wajiba 'ala al-abdi, shine farkon wajibi da aka wajabta mawa, shine asalin huwa awwalul huquq, shine hakki na farko alwajibati wacce take ta wajibi alal abdi akan bawa, kowane bawa abin da Allah madaukakin sarki ya fallanta akan sa kenan, shine mu kadaita Allah, mu san Allah. An ji wannan? Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, wa abudullah, Allah ya ce ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku masa shirka da komi, wa bil walidaini ihsana, kuma game da iyayenku ku riƙe su da ya kamata, mahaifi da mahaifiya kayi ƙoƙari ka kyautata musu iya iyawanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya tambaye shi ya ce masa man ahaqqun nas bi husni sahabati, ya ce ya rasulullah, wa ya fi cancanta in kyautata masa lokacin da na samu duniya? Allah, manzo Allah sallallahu alaihi sai ya gaya masa ya ce ummuka, mahaifiyarka. Saboda haka ka dinga tunawa da mahaifiyarka, cikin albashinka ya zama akwai mahaifiyarka. Yawa, ɗakinka akwai fenti, yi ƙoƙari kai fentin ɗakin tsohuwarka. Yawa, kujerun matanka kayi canji, yi ƙoƙari ka canja kujerun ɗakin mahaifiyarka malam. Ledan mahaifiyarka ya lalace, yi ƙoƙari ka saya mata sabo, ka sa mata kafet. Amma ba ɗakinka da sabon fenti, mahaifiyarka da tsohon fenti.
In ruwa ya sauka, ta sa langa a can, ta sa bokiti a nan, kuma kai kana can hankalinka a kwance. Wannan ya saba wa hankali. Saboda haka kowa ya yi ƙoƙari a dukkanin abin da kake samu, ka yi ƙoƙari ya kasance a cikin albashinka akwai mahaifiyarka. Idan mahaifinka na raye, yi ƙoƙari ya kasance duk juyayinka akwai kyautata musu da tunanin kyautata musu a cikin rayuwarka. Dan wannan shine abin da za ka yi riko da shi ka tsira da ikon Allah madaukakin sarki. Amma yanzu yadda muka je muka tare muna bautan ƴaƴa da mata, da yana cikin abin da wallahi nake tausaya mana a wasu lokuta. Ka ware albashinka ka gani, kusan kaso 60 cikin albashinka mata da yara suke cinyewa. Nawa ne na mahaifinka a ciki? Nawa ne na mahaifiyarka a ciki? Kana iya samun mutum fa yana hawa mota cikin ni'ima, yana yawo da shi, babansa na yawo da tsohuwar keke. Kana iya samun sa da kaya sama da kala 100 a cikin gidansa, amma kuma babansa na fama da tsohon jallabiya kaman uniform. Duk yanda ya juya ce ga babansa Sadiku can. Duk anguwa kowa ya san shi da wannan jallabiya. Saboda haka ya kamata mu yi fada wa kanmu wallahi. Ka yi ƙoƙari a cikin neman ka ya zama akwai iyayenka. Duk ƙarancin abin da kake samu, yi ƙoƙari ka kyautata musu. Allah ya ba mu iko gwargwadon iyawanmu. Wannan kenan. Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ubangijinka Allah madaukakin sarki ya riga yanke hukunci, Allah ta'budu illa iyya, kada ka bauta wa kowa sai shi. Wa bil walidaini ihsana, dangane da iyaye guda biyu to ka kyautata musu. Iyayenka guda biyu ka kyautata musu. Wani ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Rasulullah, yawa yaya zan yi to in na samu kuɗi? Yace in ka samu kuɗi, ibda bi nafsika. Hadisi na nan al-Adabul Mufrad na Imam Bukhari. Ce ka fara da kanka. In ka samu kuɗi, ƙoƙari ka samu dukiya ka yi ɗinki, in kana da dama ka sayi mota, kana da dama ka tentin gida ko ka yi gida mai kyau. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min sa'adati mar'il muslim, yana daga cikin tagomashi da kyauta da Allah madaukakin sarki ya ba wa mumini ya samu rayuwa mai kyau shine almar'atu salihah, ka samu mace na ƙwarai. Eh, ba wacce za ta fito sai ka biyo, ka fito gida a biyo ka da hulanka ba. Eh, ba wacce za ta saka furfura kafin lokacin furfuran ka yi ba. Eh, almar'atu salihah, mace ta ƙwarai. Manzo Allah ce wal jaru salih, da makwabci na mene? Na ƙwarai. Sai ya ce wal maskanul wasi, da kankararren gida, ba gidan haya ba. In Allah ya wadata ka, ka daure ka yi gidanka. Bonono ne ya zamo baka da wajen tsugunawa, amma kana da motan hawa. Rashin lissafi ne wannan. A wannan rashin lissafi ne. In dai ba sana'a kake yi da motan ba, to me na fashion din? Samu inda zaka tsuguna, ƴaƴanka su dan tsuguna, yafi alkhairi akan ka fito ana fashion, ana Alhaji wani, kana baza hakwara, kai mai mota, amma baka da gida naka da kanka. Sai ya kamata ya zamo kana da lissafi. Sai manzo Allah ya ce almaskanul wasi. Sai manzo Allah ya ce yalwacaccen gida. Sai ya ce wal markabul hani, ka samu abun hawa yanda kana fitowa kai hanki ɗaya zai tashi, ba kana fitowa yara su ce ga baban abba ku shiga lungu. Kaga jarrabawa kenan. Yawa, ka sa akwai mutumin da yana tura ƙofar gida da mashin din sa, zaka ga yara suna watsewa filin ƙwallo. To manzo Allah ya ce ka samu mene? Almarkabul hani, ka samu abun hawa kana hankik sai ta tashi, mota kana hankik ɗinta sai ta miƙe. To wallahi kwanciyar hankali ne wannan. Da Allah madaukakin sarki ya wadata mu wadata na ƙwarai. Allah ya ba mu wadatan zuci. Sai ce to wannan kenan. To kaga ka samu wannan shine manzo Allah ya ce Allah ya baka rayuwa. So kenan ashe kar ku zata tarin dukiya shine laysal gina an zaharin, innamal gina gina'un nafs, inji manzon Allah. Wadatan zuci ake buƙata. Kai roƙo Allah ya baka wadatan zuci. Addu'an da ko da yaushe manzon Allah yana yawan yin wannan addu'a. Kuma addu'a ne wanda malamin mu yana yawan yi. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal gina. Wallahi addu'a ne mai tsada malam. Karka sake wannan addu'a. Ka dinga yawan yi. Allah ya wadata ka da wadatan zuci. Allah ya baka shiriya. Allah ya baka wadatan zuci. Allahumma inna nas'aluka al-huda, Allah ina roƙonka ka bani shiriya. Wattuqa, Allah ka bani tsoronka. Wal afaf, Allah ka wadata ni da kamewa. Ba zan je ina roƙo ba, ba zan yi raraka ba. Wal gina, Allah ka bani mene? Wadatan zuci. Wadatan zuci shine abin da ake nema. Allah ya wadata mu. Mala ya ce wa qala ta'ala, Allah ya ce qul ta'alu, Allah ya ce qul, ka ga musu, ta'alu, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta abin da Allah ya haramta, in karanta muku abin da Allah ya haramta akan ku. Me abin da Allah ya haramta akan mu? Allah tushriku bihi shay'a, kada ku yi shirka wa Allah da komi.
Wa bil walidaini ihsana, akan iyayenku guda biyu ku riƙe su da ya kamata. Iyayenmu guda biyu mu riƙe su da ya kamata, saboda haka kowa ya kamata, balil insanu ala nafsihi basira. In dai akwai mahaifiyarka, to fa kana da kofan da zaka je gidan aljanna insha Allah. So saboda haka sai ka yi ƙoƙari ka yi riko da wannan ƙofa domin ka samu ka tsira. Allah ya datar da mu. Mun gama da wannan babin, ya kamata mu taba babin nan malam. Alfaslu sani, fasali na biyu, mun gama da wannan. Malam ya ce fasali na biyu fi bayani ma'anar shahadataini, zai magana akan ma'anan kalmomin shahada guda biyu, wa ma waqa'a fihima, da abin da ake afkawa cikin su, min al-khata'i, na kuskure. Kalmar shahada kanta za a mana gyara akan ta ya yake. Sheikh Muhammad Sheikh Salih Al-Fawzan Al-Fawzan kenan, san malamin tauhidi ne, malamin aqida. Yace wa arkanihi ma, babin zai magana akan rukunai na ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, wa shurutihima, da sharadin su, wa muqtadihi wa muqtadahima, da abunda suka kunsa, wa nawaqidihima, da abunda ke warware su. Sai ce awwalan, na farko, ma'anar shahadatain, ma'anan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ma'anansa. Sai ce ma'ana shahadati an la ilaha illallah, ma'anan na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Me ake nufi da wannan? Al-itiqadu shine kudiri, ka kudirce a cikin zuciyarka, wal iqraru, kuma ka fito ka tabbatar, ka faɗa wato ainihin a bakinka. Bayan ka kudirce a zuciyarka, ka faɗa a mene, ka tabbatar a mene, a cikin bakinka da kuma aikinka. Annahu la yastahiqqul ibada, cewa babu wanda ya cancanci a bauta masa, ba wanda ya cancanci duk wata ibada illa Allah, sai dai Allah shi kadai, shi kadai ake masa bauta. Waltizamu zalika, kuma ba fa kawai dan ka kudirce, ka ambata, ka yi ikrari ba, aikin bai kare ba. Waltizamu zalika, ka lizimci haka, wal amalu bihi, kuma ana buƙatan ka yi aiki da wannan. Fala ilaha, malam ya ce saboda haka kalmar la ilaha nafiyun ne listihqaqi man siwa Allah, tana kora dukkanin wani haƙƙi na wanda ba Allah ba, lil ibadati, wajen yin bauta. Ka'inan man kana, kowaye wannan kuwa, ko annabi ne, ta kore shi. Illallah, sai dai Allah shi kadai. Isbatun, to saboda haka maganan illallah, malai ce isbatun, tabbaci ne, tabbatarwa ne, listihqaqillah, cewa ba wanda ya cancanci wannan abun sai dai Allah wahdahu, shi kadai, lil ibadati, saboda haka shi kadai ya kamata a masa bauta. Ba wanda ya kamata a masa bauta sai wa? Sai Allah. Saboda haka sai ya ce ka gane wa ma'ana hadhihi al-kalima ijmalan, ma'anan wannan kalman a kunshe, la ma'budu bi haqqin illa Allah, ba wanda ya cancanta a bauta masa da haƙi sai wa? Sai Allah. To wannan kalman la ilaha, to ita la ilaha, la harfu nafiyin ne, wacce take harfu nafiyin ne, amma nafiyun lil jins, tana kore dukkanin wani abin da yake da alaka da jinsin bauta, kowane iri ne, kowane iri, kar ka yi istisna'i, kowane iri. Shi yasa malamai suke yin gyara, sukan ce idan ka zo ka ce kana karatu, sai ka ce la ma'abuda lil ibadati, baka ce la ma'abuda bi haqqin ba. Suka ce a'a, ka ɗauki wani yanki ne na maganan tabbatar da Allah a matsayinsa na Allah shi kadai, a matsayinsa na Allah shi kadai. Saboda ita wannan laɗin allati li nafyil jins, wacce take zuwa domin ta kore jinsi, kowane irin jinsi ta kore shi, kamar yadda yake tabbatacce a wajen Ibn Malik a Alfiya da yake faɗa, Amala in naj'al li la fi nakira mufradatan ja'atka wa mukarrara. Sai ya ce fansib biha mudafan aw mudari'a wa ba'da zaka al-khabar azkur rafi'a. Sai ya ce wa rakkibil mufrada fatihan kala haula wala quwwata wasani ja'ala. Me yake nufi da wannan? Yace ita abin da ake nufi da la annafiyatu lil jins tana zuwa ta'amalu amala inna, tana aiki irin na inna. To amma fatansibul mubtada isman laha, takan yi nasba wa mubtada a matsayin shi na suna. Da kace la ilaha, wannan ilaha din ismu ne na la annafiya lil jins. Ilaha illa Allah, aina khabaru ilaha? Sai suka ce an mene? An shafe shi mahzuf. Taqdiruhu bi haqqin, ay la ilaha bi haqqin illa la, babu wani wanda ya cancanta da haƙƙin abauta masa sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Ina fata an fahimta ai. Saboda haka sai suka yi cewa wala farqa fi hadha al-amal bayna al-mufrada wa hiya allati lam tatakarrar nahwa la gulama rajulin qa'imun. Suka ce babu laifi ita wannan la idan ta zo tana kora dukkanin wani jinsi na abin da ake magana a wajen. Sai suka kawo misali, suka ce kamar misali kace la gulama rajulin qa'imun, ba wani dan mutumin da yake tsaye, ana nufin dukkanin yaran sun zauna, babu wani wanda yake tsaye. Wannan kenan. Suka ce irin wannan ladin takan yi aiki, amma takan yi aiki ne a lokacin da ta yi mubashara da me? Da ismi. Idan aka samu fasil tsakaninta da ismi, suka ce to a nan wajen ba ta aiki. Kamar yadda shi kan shi wato ainihin a malam mai Ajrumiya ya kawo a cikin littafinsa na Kitabul Ajrumiya na nahawu kenan. Kuma haka mai Mulhatul I'rab yayi ishara akan wannan, ya ce idan ta yi mubashara to takan zamo da ta yi aiki, amma idan an samu fasil ba za ta yi aiki ba. Sai kawo aya, faɗin Allah la fiha gaulun, faɗin Allah madaukakin sarki ya la fiha gaulun, la annafiyatu lil jins ba sai aiki a nan ba, saboda an samu fasil na me? Na ismul majrur, na mene? Na wato ainihin aljar wal majrur. Amma suka ce da an cire aljar wal majrur, da a ce la gaula fiha za a ce, ba za a ce la fiha gaulun ba. To wannan ladin idan ta zo ta aikin da take yi dama, kamar yadda malamai suka yi i'rabi, suka ce idan ka ɗauki la ilaha, Sheikh bin Baz ya ce idan ka ɗauki la ilaha, ya ce nafiyatun ne lil jinsi ta'amal amala inna, wa ilahun shine wa ilaha ya ce shine mene? Shine ismu inna, shine zai koma ismu inna. Sai ce to saboda haka wannan samun wannan la kenan tana kore dukkanin wani nau'in ibada da ka sani na kusa ko na nesa, duka tana kore su. Sai ya ce sannan faɗin da illa, ita illa adatul istisna ne. Illa Allahu, Allahu fa suka ce shi Allahu zai zamo badalun ne na wannan. To saboda haka kenan bayanin da suke yi, kaga an samu mene? An samu annafyu, kuma an samu mene? Al-isbat. Wanda wannan nafai din yayi nafayin dukkanin wani abu da ka sani wanda za a iya jingina shi ko kuma a hada shi da Allah subhanahu wataala a matsayin cewa za a iya kallansa akan zai iya raban Allah a matsayin abun mene? Abun bauta. Saboda haka sai yake cewa, ya ce faɗin sa Allahu lafzul jalala ne, kuma badalun ne marfu min al-khabar al-mahzuf taqdiruhu bi haqqin illa Allah. So saboda haka dukkanin wannan bayanan malamai sun kawo su ne domin lokacin da to ka kora duk bautan wanda ba Allah zuciyar, to wannan zai tabbatar da cewa kenan ashe ba za ka zo faɗuwa ka kiran Allah ba, dole ka kira. Ba za ka zo neman taimako, nemi taimakon manzon Allah ba a nan duniya. Taimakon wa za ka nema? Taimakon Allah za ka nema.
Ba za ka zo neman agaji ka nemi agajin manzon Allah a nan duniya ba bayar ya rasu. Agajin za ka nema? Agajin Allah za ka nema. Kazalika ba za ka zo ka lokacin da ka shiga bala'i ko da a yi accident sai ka ce mene? Sai ka kira sunan manzo Allah ba. Wa za ka kira? Allah za ka kira. Kazalika ba za ka samu tangarɗa a kasuwancinka sai ka koma kana kallon wani ne maka ba. Matsalar da muka samu hatta wasu rubabbun Ahlus sunna kenan. Mutum zai koma yana kallon yau idan ya samu matsala a kasuwansa sai ya fara hangen cewa ai dama makwabcinsu yana biye biye. Tauhidinka akwai gyara, malam. Tauhidinka akwai gyara. Wai an kai matakin da mutum zai iya yiwa yana da shago, ya samu matsala a shagonsa, sai ya je yana bincike akan cewa wai matan da ya auro ne tana da jan kafa ne ko farin kafa ne. Wannan bata ne, malam. So la ilaha illallahunka akwai gyara akai. Idan la ilaha illallahunka ta tabbata, tabbatacciya ce kuma ta zaunu da kafanta, wallahi ba za ka dinga yin kokonto akan wani abu ba. Duk abin da ya same ka, lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana, dalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Duk abin da ya same ka zaka jingina shi zuwa ga waye? Zuwa ga Allah ne. An gane wannan? Wannan shine maganar da malam yayi, ya ce wala yajuzu taqdiruhu bi mawjudin. Ba shi halatta mutun ya kaddara wajen khabarul mahzub kace ai taqdiruhu bi mawjudin, la ilaha sai kace bi mawjudin illa Allah. Ba a kaddara shi da samuwar Allah, sai dai ka kaddara shi mene? Bi haqqin. Ba wanda ya cancanta a bauta masa da haƙƙi sai wa? Sai Allah. Yace li anna hadha khilaful waqi, saboda wannan ya saba wa waqi'i. Fal ma'budatu ghayru Allah mawjuda bi kasra, abubuwan da ake bautan su sabanin Allah suna da yawa. Fa yalzamu minhu anna ibadata hadhihi al-ashiya ibadatu lillah. Saboda haka lokacin da kace samuwar Allah kake nufi, to ai akwai wasu allolin samammu a India, har kadangare ma akwai masu bautan kadangare, haka ne? Akwai masu bautan dodo suna nan. To waɗannan dukkaninsu ana ɗaukan su a matsayin Allah. To su ma kenan ai samammu ne. Kuma kana nufin duk wani samamme shi ma Allah ne kenan? Saboda haka kuskure ne ka ce la ma'buda bi mawjudin illa Allah, sai dai ka ce la ma'buda bi haqqin illa Allah. Ina fata an gane wannan gyaran ai. Musamman ɗaliban ilimi masu koyarwa a Islamiyya ai hattara akan wannan, ka kula matuƙa sosai. Sai ya ce wa haza min abtalil batil, wanda wannan idan kai wannan fassaran ya zama na akwai wasu samammun abun bauta, to ai wannan barna ne mafi girma a ɓangaren aqida, barna ne mafi girma a ɓangaren me? A ɓangaren tauhidi. Wa huwa mazhabu ahli alwahdati alwujud, kuma wannan shine hanya da aqida da tafarki na ƴan wahdatul wujud, masu komi Allah ne, masu sai cewa randan gidansu ma Allah ne, masu irin wannan, a'udhu billahi. Yace hum akfaru ahli al-ardi, su ne waɗanda suka fi kowa kafirci a doron ƙasa. Allah ya tsare mu. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan shine babin da malam ya fara warware mana, yayi mana magana kenan. Kaga da wannan zai sa mu fahimci la ilaha illallah. Babu shakka ita da kanta muna buƙatar karatu akai, a fahimce ta da kyau. Wanda ya fahimci la ilaha illallah baya dogaro da wani sai Allah. Wanda ya fahimci la ilaha illallah, duk abin da ya same shi to babu shakka zai mika wa Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah kuma ya datar da mu. Allah ya sa abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi, Allah ya yafe mana. Ina ga insha Allah ta'ala bari mu ai akwai mai tambaya a nan a fefa, bari mu yi na fefa tukunna sai mu amsa na haka. Na'am. Tambaya suke suka ce assalamu alaikum malam. Allah ya ƙara lafiya, amin. Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗayan mu. Sai suke ce malam, shin macen da ta rabu da mijinta sakamakon ta ce ba ta son shi sai aka musu hul'i, aka mata hul'i kenan, kamar yadda manzo Allah ya faɗa wancan lokacin, ya faɗa wa matan da ta zo ba ta son ɗayan sahabi ne ce ataruddina alayhi hadiqatahu, zaki mayar masa da gonansa? Ta ce eh. Saboda haka ta bashi gona, shi kuma ya sake ta. Yace to idan aka samu matsala sai ya kasance miji yayi hul'i wa mata, ya sake ta kenan. Shin bayan ta yi wani aure ta fito ta je ta yi wani aure sai aka sake ta, ta fahimci a'a, ashe fa wannan mijin nata na Allah ne, wannan mijin nata masoyi ne, wannan mijin nata ashe yana da ƙoƙari, Ashe dai manjan gidansa na da yawa. Ashe yana kula da abincinsa. Sai ta nemi sai ta dawo. Eh, ka san matan mu sai a hankali malam. Eh. Eh, ka ina Allah malam, ka bar masu mata da Allah su yi magana malam. Mun fi bukatan waɗanda suka san nauyin abin su dinga magana. Na'am, Allah ya aurar da matasan da ba su yi ba. Matasa, Allah ya aurar da ku. Amin. Yace shin idan aka bayan ta yi wani aure ta fito, bayan an sake ta kenan, za ta iya sake auren wancan mijin ta na farko? Eh, za ta iya komawa matuƙar tana son sa. Ya halatta su koma su a sake daura musu aure. Inda shari'a ta hana aure shine idan aka yi li'ani tsakanin miji da mata. Ya zama na li'ani ya shiga tsakani, to a shari'ar musulunci babu aure a tsakaninku. Fahimtar da nake da ita kenan, wacce ita tafi inganci ni a cikin abubuwan da na karanta. Saraka lokacin da ya kasance aka yi li'ani tsakanin miji da mata, to malamai suka ce ba aure a tsakaninku har abada. Me li'ani? Shine mutum yayi zargin matarsa akan cewa dan da take da ta haifa ba me na ba ne, ba ɗansa ba ne ba. Sai aka zo aka yi li'ani a tsakaninsu, ta yi rantsuwa biyar, yayi rantsuwa biyar akan cewa in gaskiya yake yi Allah ya la'ane shi, in ƙarya yake kai ita ce da gaskiya, ita ma ta yi rantsuwa Allah ya la'ane ta. To daga nan sai a raba auren su, dan kuma ya koma ɗanwa ɗanta, shikenan ba aure a tsakaninsu. Malaman da suka matsanta suka tsananta ma wajen tsanani suka ce ba aure a tsakaninsu har abada, haka suka fara. Ina fata an gane. So saboda haka wannan shine hukunci. Amma idan hul'i ne, idan mutum ya mace tace ba ta son shi, ya zo ya yanka mata 500,000 ko 400,000 ta biya, daga baya ta je ta yi aure ko mijin ya rasu, sai ta dawo ta gane mijin na mijin aure ne, sai ta dawo yana iya ba da sadaki kuma a daura musu aure, shikenan. Amma dai ka ji tsoron Allah, ka zauna da matanka da ya kamata. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Duk wanda yake da mace a wato ainihin ƙarƙashin sa, ya ji tsoron Allah ya riƙe ta da ya kamata, dan Allah zai tambaye mu akan hakkokin su. Kada ka zo gida, ina ba da shawari wa maza, kada ka zo ka fito ka zo ka ci indomi da kwai, ka sayi kankana ka dora, sayi rake ka ƙara, ka sayi fanta ka sha, sannan kuma baka iya ɗaukan yankan ko ₦100 ka kai cikin gidanka. Musamman masu mata ɗaya ko shek. Ya kamata gaskiya a ji tsoron Allah. Manzo Allah ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sai ga mutum ya baje a tukuban mai tsire, ya ci ya ci ya sha ruwa tukunna kafin sai kama hanya kuma ya ɗau hanya. In ka matsa sai ka je yana ce maka wai ai shi yake neman kuɗin. Wannan fatawan shedan ne. Ka daure ko da kankanan 200 ka saya, ka kai gidanka a sa huka a daddatsa, kowa a bashi ne loma ɗaya ya sha, a gode wa Allah, kaga yadda Allah zai dinga buɗa maka. Mu koyi duk abin da muka samu na alkhairi mu dinga shiga da shi cikin gidanmu. Kuma ka dinga yin ihsani gwargwadon iyawanka, matuƙar Allah ya ƙarfafa dukiyanka ya sa kana da shi, ka dinga ihsani. Dan 500 ka samu, dan dankwala mata bata. Yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa sadakan da daka ba wa matanka yafi alkhairi da falala akan sadakan da daka yi mene fi sabilillah. Wai masalan matarka ce ta fito ta ce wane zan je wajen yar uwata a anguwa kaza, sai ka ɗauki 500 ka ce mata ga kuɗin keke NAPEP. Wannan shi yafi ƙarfi da falala da girma akan sadakan 100 da daka sa a asusun masallaci, ko sadakan ₦100 da daka ba mai bara a bakin hanya. Saboda haka ya kamata mu sani, idan Allah madaukakin sarki ya taimake mu, yasa Allah ya sa dukiyarka Allah ya faɗaɗa maka, to da Allah mu dinga kyautata wa iyalanmu. In nauyi ya maka yawa babu yanda ka iya, wannan babu laifi akai. Amma mukan matse su har mu mai da su marasa gaskiya a wasu lokuta. Tun tana gaskiya tana gaskiya har ka mai da ita kullun ce fa na gidanka sai yayi gibi. Kaga sai a hankali ai. Saboda haka mu dinga kyautata musu gwargwadon iyawanmu, Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon kyautatawa. Na'am malam, tambaya. Na'am, wa alaikum salam. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Tambayoyi guda biyu, to ka takaita malam. Na'am. Akwai wani dan uwa daga Kano. Na'am. Dangane da abin da ya shafi iyaye. Wani jarabawa ne ma Allah ya masa. Na'am. Na'am.
Yana yawan dukan mahaifiyar, baya kyautata mata. Yana gani. Na'am. Ya shiga tsakani. Eh. Na'am. Shi ma sai zai iya dukansa. Na'am. Mahaifiyarsa ba. Na'am. Bai nemi yafiyan baban ba. Kun ji tambayan? Mushajara ne ke faruwa tsakanin mahaifi da mahaifiya. Har ya zamana mahaifin yakan iya dukan mahaifiyar. Ka san akwai wasu maza waɗanda ka kira su da jahilan maza. Yawa, ya za ka zo ka saka mace ka dinga dukanta a gaba kamar kana dukan jaki? Wannan ba daidai ba ne. Akwai matakin da ake kaiwa a daki mace, amma da ka'ida tukunna. Matakala nawa Allah ya ce? Eh? Eh, wallati, a'a, wannan ayan da take magana wahjuruhunna, wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna, farko wa'azi yake fara musu. Wahjuruhunna, sai a kaurace musu. In suka ki sai me? Wadribuhunna, kafin a ce za a kai maduka. An gane? Kama babu kar ka sabar ma, kar ka ce duk abin da ke faruwa tsakaninka kai da matanka, kar ka ce da ka dinga saurin ɗaukan hannu ka ce da ka buge ta. Kuma kar ka sabar wa bakinka da ka sake ta, ka sake ta, za ka yi shikan da zai saka tagumi wata rana. Shi yasa Allah ya ba da shikan a hannunka dan kai mai hankali ne. To kana ganin inda shika a hannunsu yake, ai da he an sake ka a sati so 30. Da kan kuɗin omawa da a sake ka. Shine. Yawa. To saboda haka shine wai sai ya ce yana ya dake ta, yana dukanta, wata rana har ya zo shiga tsakaninsu zai buge ta, sai ce in ya buge ta zai rama mata. Wannan shine da duka na ƙarshe da mahaifin yayi. Abin da ke damunsa tambayin shine, har mahaifin ya bar duniya bai roƙe shi ya yafe masa ba. Yaya wannan matsayin yake? Wannan matsayin malamarinsa yana wajen Allah Maɗaukakin sarki. Amma abin da ni shawarin da dan bashi shine yayi ƙoƙari ya dinga yawan yin addu'a wa mahaifinsa, Allah ya yafe masa, kuma shi ma ya dinga yawan tuba akan Allah Maɗaukakin sarki ya yafe masa. So insha Allah ta'ala kiyama tsakanin uba da ɗa sai Allah. Zai yi wuya mahaifinka ya ga saboda hakkinsa za a kai ka wuce ya bari. Allah Maɗaukakin sarki da yiwuwar haka kana tuba sai ya buɗe zuciyarsa ran tashin alkiyama, kuma sai ya yafe maka, shikenan ku je aljanna gaba ɗaya. Saboda haka ka ci gaba da tuba, kuma kana neman masa yafiya, kuma kana masa addu'a. Insha Allah ta'ala har Allah Maɗaukakin sarki ya yafe maka. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. A gurguje tambaya na biyu. Mace ce ta yi aure. Sati ɗaya sai mijin ya rasu. Da ta sake wani aure na biyu, mijin sai ya rasu. Na'am. Na'am, manemi na uku da ya zo, sai aka ce masa ga canfin da yake kanta. Kun ji tambayan? Mutum ne, mace ce ta yi aure, da ta yi aure mijinta bayan ta yi aure sati ɗaya mijin Allah ya masa rasuwa. Ƙaddaranta ne, wa kana amrullahi qadaran maqdura. Ta sake aure na biyu, mijin ya mene sati ɗaya shi ma Allah ya masa rasuwa. Wa kana amrullahi qadaran. Ta sake sai manemi na uku ya zo, sai aka lallaba aka ce masa to zaurawa uku sun wuce, sauran na nawa? Saboda haka wannan yasa sai ya janye jikinsa. Shin wannan janyewar rashin imani ne? Idan ya zama da yayi da kyakkyawan niyya, imaninsa shi a ganinsa ba canfi yayi ba, saboda manzo Allah ce man tatayyara faqad ashraka. Duk wanda yayi canfi to yayi shirka. Da ya zo sai ga shi ƙarfin imaninsa, shi bai ce duk wanda ya aure ta zai mutu ba, amma dai farartu min qadarillahi, ya gudu daga kaddaran Allah na aurenta, yanzu ya zo zuwa ga kaddaran Allah na ya zauna da matarsa ko ya tsallaka wani waje. Yawa, so saboda haka babu laifi akan wannan. Ka yadda cewa canfi ne, duk wanda ya aure ta zai mutu, to da ka shiga babin shirka. Ina fata an gane. Amma an kai yadda a'a kai dai auren da ya gaskiya kai dai ba za ka iya ba, Allah dai ya kawo mata wani mai ƙarfin imani. Yawa, amma kai dai baka ce wanda ya aure ta zai mutu ba, amma mene Amma dai kai dai imaninka bai kai a ɗaura wannan auren da kai ba. To wannan babu laifi a kai. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ina ga mu saurara, mu jin abin nan, mu dakata haka saboda sha'anin lokaci. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake yin mana amfani. Allah ya haɗa kan wayannan malamai da suke wannan majalisi gaba ɗaya, Allah ya haɗa kanmu. Allah ya raba mu da sharrin masharranta. Baba Sagiru, Allah ya maka albarka. Allah ya sanya wa rayuwanka albarka. Allah ya albarkaci zuriyarka. Malam Aliyu Abdallah, Allah ya ƙara ma imani. Malam Suleiman, Allah ya albarkace ka. Malam Ibrahim Mango, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Dukkanin masu karantarwa a wannan majalisi, Allah madaukakin sarki ya sanya wa rayuwar mu albarka. Allah ya raba mu da sharrin magauta. ‘Yan bakin ciki, ‘yan hasada, kun naushi dutse. Kun naushi dutse. Kun naushi dutse. A kanku ba za ta cimma ruwa ba. Insha Allah Dutsen Tanshi haka ne. Dutsen Tanshi kai a haɗe ne. An rama Mustafa, Allah ya ƙara ma imani. ‘Yan bakin ciki sai ku mutu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان واغفر لنا ولوالدينا والولدان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأعمال والأخلاق والأهواء. اللهم إنا نعوذ بك من شر كل ذي شر، ونعوذ بك من شر كل حاسد إذا حسد، ونعوذ بك من شر كل ماكر إذا مكر، ونعوذ بك من شر كل حاسد إذا حسد، ونعوذ بك من شر كل ساحر إذا سحر، ونعوذ بك من شر كل آئن إذا أعان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah ka haɗa kanmu a wannan majalisi, dattijan wannan majalisi Allah ya musu albarka. Alhaji Bako, Allah ya albarkace ka, Allah ya albarkaci zuriyanka, Allah ya sa wa rayuwarka albarka, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Allah madaukakin sarki ya ƙara wa rayuwar mu albarka, dukkaninmu Allah ya mana albarka, kuma Allah ya muku albarka, malamin mu Allah ya masa rahama, Allah ya sa yana aljanna, Allah ya sa yana aljanna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.